Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani fashin baƙi daga bakin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi dangane da yaƙar 'yan fim ɗin da yake kan ta'annatin da suke haifarwa a cikin al'umma, inda yake jan hankalinsu da su dawo su koma ga Allah tun kafin mutuwarsu. Inda da yawa daga cikin 'yan masana'antar ta Kannywood suke ganin cewa lallai a cikin maganganun Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akwai zafafawa a cikin maganganunsa. Inda ko a kwanakin baya da hakan ta faru, jarumi Sadiq Sani Sadiq bayan kalaman Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya fito ya bidiyo yana mai roƙon Allah da ya sa ya mutu yana harkar fim.
Ina alfahari da cewa ni ɗan fim ne. Ina alfahari da idan 'ya'yana sun taso, idan suna da ra'ayi su yi fim ɗin nan, ba matsala ba ce a gurina. Ina sa rai zan mutu in tafi gaban Ubangiji a matsayina na ɗan fim. Insha Allah. Ba na nadama da wannan, ban taɓa nadama da kasancewa ta a matsayin ɗan fim ba ko daidai da na rana ɗaya. Wannan malami yake cewa.
Kuma saƙon sai da ya koma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ya tsokaci kan abin da ya ci. Sai dai nan take jarumi Adam A. Zango shi ma ya nasa bidiyon yana cewa tabbas idan ɓera da sata ai daddawa ma da warinta, inda ya ce yana mai roƙon Allah idan har fim ba alkhairi ba ne a gare shi, Allah ya sa kar ya mutu yana yi. Wannan shi ma wannan maganar tasa ta zo wa 'yan masana'antar Kannywood a bawai, musamman yadda suke ganin kamar ya goya malamin baya ne. Inda yanzu za ku ji wata magana ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ya ce za a zo gaɓar da ɗan fim zai mutu a samu wani malami ya fara fitowa yana yabansa, inda hakan ta faru da mutuwar El Mu'az, inda tun kafin wasu abokan sana'ar tasa su yi masa addu'ar ta'aziyya, Malam Alƙali Abubakar Salihu ya aikata shi.
Ya Allah, wannan bawa naka da ya koma ga Allah, El Mu'azu, Allah ka ji kansa. Allahumma ghfir li El Mu'azu, Allahumma arhamhu, Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma hasibu hisaban yasira. Allahumma in kana musinan fazil fi ihsani, wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma la tahrimna ajrahu, Allahumma la taftinna ba'dahu, Allahumma jazihi bil hasanati ihsana wa bis sayyi'ati afwa wa ghufrana. Allahumma badilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi.
Bara kuma ku ji da maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da ta tabbata, inda yake magana akan cewar idan har wani ɗan fim ya mutu zaka samu wani malamin da yake furucin cewa Allah ya ji kansa, mutumin arziki ne. Ga dai jawabin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, ku saurara.
Yanzu inda ɗan fim zai mutu, darakto na fim wanda yake kafin ta waye, kan ta waye, wanda yake kan ta waye, kuma suna yi. Ka san kan ta waye? Idan baƙuwa ta zo za a yi ta lalata da ita, a yi lalata da ita, kafin ta waye ta hana kanta, ta ƙi ba da kanta, ta sai an yi ta lalata da ita. Shine sunansa kan ta waye. To daraktan da yake wani inda zai mutu, wala sai ka samu har cikin malamai sun fito suna yabonsa, ana faɗan kyawawan ayyukansa. Dala wannan ba cin amana al'umma ba ne? Ka bi fatoyin malamai. Mutumin da aka sani yake aikata fasikanci na sabon Allah, in ya mutu ma ba a yana da ba musulmi ba fa kafiri ba ne, ku tuna tukuna, yana da musulmi, amma ba a yadda malamai masu mutunci wanda su je janazarsa ba, sai a bar yan iska daidai shi don ya zama darasi ma yan baya. Amma yanzu ka san waɗannan malaman nan su ne gaba gaba ma, ai mutumin kirki ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Amma manzala yana zaune da kisabai adalai ne, da aka zo aka wuce da mutumin kirki suka ce wannan mutumin kirki ne, manzala ce wajabat. Da aka zo aka wuce da dan iska fasiki suka faɗa, ya ce shi ma wajabat. Kaga balance, adalci. Sai abin ya bai sabai mamaki, suka ce ya Rasulullah, wancan mun ce mutumin kirki ne ka ce wajabat, wannan mun ce dan iska ne ka ce wajabat, duk kalma da yake amfani da shi me kake nufi? Yace eh, ku mutane ku ne shaidan Allah a ban ƙasa, shaidan da majoratin ku suka bayar shi Allah yake adalci, tunda kun ce wancan mutumin kirki ne to aljanna ya wajaba sai ya shiga. Wannan kuma da kuka ce dan iska ne to shi ma wuta ta tabbata sai ya shige ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko amma yau idan dan fim ya mutu, idan dan drama ya mutu, ko a asalin mota ko cutan farar ɗaya, sai kaga ana tayabansa, ana tayabansa, saboda me? Waɗanda suke cikin zauna akan wannan sana'a su ɗauka daidai ne. Allah wannan ba cin amana ba ne? Ba cin amana ba ne? To da malamai ake wannan iya shegen da tsiyan, da malamai ake wannan tsiyan, da su ake, wallahi da su ake, wallahi da su ake.
Wallahi da su ake wannan cin amana. Ba a kashe wa masu gwiwa yi ba, ba a nuna ya mutu akan sabon Allah ba, ba a mutu ya mutu akan sana'ar da Allah bai so, a yabon sa ma ake yi. Ya ma wasu ce ma yi shahada ma. Tunda ka san shahada zuwa ƙasa na bar banza ce, kowa ma dan fim ma dai shahada. Wanda ya mutu a wajen maulidi ma duk shahada yayi. Ko ba ka ba ne? Ya mutu wurin da ake ce in yafi Allah ne. Eh, a yayi shahada. Eh, ga mata na gugan kafadarsa, yana ma rungumar ta, yanzu an turo min gashi a wayata. Matan aure suna fito suna rawa da kirjinsu.
To kun dai ji maganar tasa, muna addu'ar Allah ya ji kan musulmi ya sa mu yanye lafiya da wannan duniyar. Duk wanda yake ba akan daidai ba, Allah ya dawo da shi hanyar daidai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauran mu da kuka yi.